بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلاة وسلاما على خير الأنام محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، يوم كمر كل الله سبحانه وتعالى ya sake dawo da mu wannan rana ta Juma'a 18 ga watan Jumada Thaniya 1435, wace ta yi daidai da 18 ga watan Abrilu shekara ta 2014. Muna nan a cikin yardan Allah da sonsa da nufinsa da agajinsa da taimakonsa a cikin ci gaba da karatunmu na wannan littafi a ƙa'idu Shi'a alithna al'ashariya, wato aƙidun Shi'a masu bin mazhaba ta limamai guda 12. A satin da ya wuce mun kwana cikin yardar Allah sahifa falle na 46 a dai kan magana na cewa 'yan Shi'a sun yadda da Alƙur'ani ko ba su yadda da Alƙur'ani ba. Mun ambato malamai ɗai-ɗai-ɗai har guda 12 daga cikin malaman Shi'a zaratan magabatansu, duk gaba ɗaya sun tattafi akan cewa Alƙur'ani ba su yadda da shi ba. Sannan muka yi bayanin bambanci tsakanin da'awanmu da ta Shi'a. Mu Ahlus Sunna mun yadda da cewa a cikin Alƙur'ani akwai nasikh da mansukh, akwai wanda ke sharewa, akwai wanda aka share, amma wannan da nufi ne na Allah da kuma yaddansa da sansa subhanahu wa ta'ala. Amma da'awar Shi'a su suna maganan akwai jirkitawa da ƙari da canji da ragi da sauyi. Su wane ne suka yi wannan? A immatu dalal, limaman ɓata, su ne sahabbai radiyallahu anhu. Ma'ana kenan su a da'awar Shi'a sahabbai sun cire abin da bai masu daɗi ba, sannan suka bar abin da ya daɗaɗa masu. To kafin mu koma kan karatu, in har ma wannan da'awa ta Shi'a za ta samu ansuwa, misali ana so ka ambata mani aya guda ɗaya tak ko kuma kalima wacce aka ce Abubakar a cikinta, ko aka ambaci Umar, ko kuma aka ambaci Usman a cikin Alƙur'ani. Akwai? Duk Ƙur'ani bai ambaci wani sahabi ba da suna sai mutum ɗaya tak, shine Zaid radiyallahu an, shine Zaid bin Harisa, shine kaɗai. To ashe kenan da sahabban nan misali sun bar abin da zai daɗaɗa masu ne, da ya kamata ƙur'anin nan mu gan shi cike yake da sunayensu. An fahimci wannan? Dan mutum da yake son girma ai har kullum so yake ambace shi misali. To ba mu ga wannan ba. Ashe kenan kaga wannan zai tabbata cewa aqida ce yahudiyya bahta. An fahimci wannan? To ga ci gaba nan. Wa qala shaykhuhum, malami na 13 daga cikin malaman Shi'a, dan ba mamaki ka iya ji a ce misali babu wani malamin Shi'a da ya tafi akan cewa Alkur'ani bai cika ba. To duk wanda ya faɗi wannan, ko dai ba ɗan Shi'an ba ne, ko ya yi wa Shi'an haye ne bai santa ba. To mu gashi anan muna bayani malamai magabata zakakurai na cikin Shi'a Arra'ilul awwal, sahu na farko, duk sun tafi sun ce sun mai ittifaqi ƙur'anin nan bai cika ba. Wa qala shaykhuhum, shaykhin su ya ce, Yahya, mai suna Yahya tilmidhul Karki, wato ɗalibi ne ga wani lima ana kiran shi Karki, fi kitabil imama, ya ce a cikin littafi na imama, fi ta'ni tasi', a cikin suka na tara, ala thalis, akan na uku. An gane na uku jama'a? Shine wane ne? Radiyallahu an. Kaji sukan ma daban-daban ne, suka ta tara akan na uku. Ba da kalamillah, bayan wata magana tashi, ma lafzuhu, ga abin da shi Yahya yake cewa, ma'a ijma'i ahli alqibla, tare da gamuwan ma'abuta alqibla. In kaji an ce ma'abuta alqibla, su a wurin su 'yan shi'an kenan, ba wai kai da wani ba. Min al-khass wal 'am, daga malamai da kuma gamayyan duniya, duk sun tattaru fa. Inna hadha alqur'ana alladhi fi aidin nas, lallai wannan ƙur'anin da yanzu yake hannun mutane, laisa huwa alqur'ana kullah, ba shi ba ne dukkanin alqur'ani. To yanzu akwai wanda zai ce maka ba wani malami na shi'a da ya tafi akan ƙur'ani bai cika ba? Ana fahimta? Wa annahu qad dhahaba min alqur'ani ma laysa fi aidin nas. Inji Yahya talibin Alkarki yake cewa haƙiƙa ya tafi daga cikin Alƙur'ani wani abu wanda a yau ba shiga hannun mutane. An fahimta? Wa qala shaykhuhum, malami na 13, Adnan al-Bahrani. Adnan al-Bahrani ya mutu a shekara ta 1348, yana cewa ila ghairi dhalika min al-akhbar, kai zuwa ga wani haka na daga hadisai, allati la tuhsa kathratan wa tajawazat hadd at-tawatur, hadisan da suka wuce suka zarce yawan da za a iya kirgawa, sannan kuma ta ƙetare iyaka na abin da ake cewa tawaturi. In an ce tawatur bi ma'ana tatabu, summa arsalna rusulana tatsra, bi ma'ana mutatabi'in, manzo na bin manzo. Haka hadisan suka zo waɗanda suka tabbata a wurin 'yan shi'a na cewa ƙur'ani bai cika ba. Wala fi naqliha kathiru fa'ida, in ji shi yake cewa Bahrani, cirato waɗannan hadisan ba shi da wata fa'ida mai yawa. Don haka in tsaya in ta muku bayani in ce ƙur'anin nan bai cika ba, wata gaba an sauya, wata gaba an shigar, kai wannan ma ɓata lokaci ne, saboda yawan hadisan ya fi in tsaya ina ambato muku ita. Ba da shiyu'il qawli bit tahrif wa taghyir, bayan yaduwar magana da canji da sauyi bainal fariqain, tsakankanin ƙungiyoyin nan guda biyu, wato sahabbai da tabi'ai kenan. Wa kaunuhu min al-musallamat inda as-sahabati wat tabi'in, sannan kuma cewa an sauya ƙur'ani an canza, wannan wani abu ne yardajje a wurin sahabbai da tabi'ai. Bal kai a'a, wa ijma'ul firqatil muhiqqa, haka kuma ƙungiya wacce ta cancanci abita, wayan shi'a kenan, su ma sun yadda akan cewa ƙur'anin nan bai cika ba. Wa kaunuhu min daruriyati madhhabihim, sannan kuma na cewa alƙur'ani bai cika ba, wannan wani ginshiƙi ne daga cikin ginshiƙan shi'a. Wannan magana ta zo a cikin Mashariqu Shumus Dariya ko Ad-Durriya fi Ahqiyyati Madhhab al-Akhbariyya a falle na 126. Kenan ashe kaga duk ɗan shi'an da zaka ji ya ce wai misali ƙage ake masu, ana faɗin abin da ba haka ba ne, to malam mun ga biredi mai kumburin banza mun siya, mun ga ai bai yi auki ba, biredi mun gane cikin ka iska ne.
Bai san shi'an ba, saboda gashi abin da ya faɗa shi wannan malami Adnanul Bahrani, ya ce ka yadda ma dole rukuni ne kai ba za ka zama ɗan shi'a ba sai ka yadda da cewa ƙur'anin nan bai cika ba. Ashe kenan an ka yadda da ya cika, kai ɗan shi'a ne? Ba ɗan shi'a ba ne kai, sai dai wanda yawa shi'a haye. Ana fahimta? Wa munkiru daruriyya indahum, duk kuma mutumin da ya ƙi wani rukuni daga cikin rukunai na shi'a a wurinsu, hukmo, hukuncinsa annahu kafir, kafiri ne. Kenan a cikin shi'a duk wanda ya yadda da ƙur'ani ya cika, shi menene? Bina'an akan wannan magana tasu. Ana fahimta? Qala shaykhuhum as-Sibzawari, malamin su ya ce fa huwa kafir, duk wanda bai yadda ko ya musa wani rukuni daga cikin rukunai na shi'a, wannan kafiri ne. Li'inkarihi ma sabata bi darurati din, domin musunsa da abin da ya tabbata daga cikin turaku na addini. Wa qala aidan, sannan kuma ya ce wa huwa kafir, kafiri ne, min haythu inkaruhu daruriyya shar, ta yadda ya musa wani turke daga cikin turaku na addini. Menene wannan turke, malamai? Shine kar ka yadda da cewa Qur'ani ya cika. Kenan ka yadda da cewa ya cika, mai matsayinka a wurin su? Kenan duk mutum yanzu da zai ce ai wai su sun yadda da Qur'ani, akan wannan magana ta Baharani, shi menene? Ban san ko kuna fahimta ba. Wa qala al-Majlisi, malami na gaba Majlisi ya ce walakinna ashabahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai dai sahabbansa alaihi salatu wassalam, amilu amala qaumi Musa, sun yi aiki irin aikin mutanen Annabi Musa. Wani irin aiki ne kake nufi ne kai Majalisi? Fattaba'u ijla hadhihi al-umma, sai suka bi dan maraƙin wannan al'umma, wa samiriyaha, da kuma samirinta. Ko san Samiri can da yake ce qala ma khatbuka ya qala basurtu bima lam yabsuru bihi faqabattu qabdatan min athari rasul fanabathtuha wa kadhalika sawwalat li. Ba shi ba ne ya je sassaka musu dan maraki wanda an taba sai ya dinga fitar da sauti daga cikin sa, ya ce hadha ilahukum wa ilahu Musa fanasi. Wai sai ya ce ya bi dan maraƙin al'umman nan da samirinta. Wai dan maraƙin al'umman nan, iyadan billah, shine Abubakar as-Siddiq, samirin kuma shine Umar dan Khattab radiyallahu anhuma. A'ni gashi ma sai ce waɗanda nake nufi Abubakar wa Umar, su ne Abubakar da Umar radiyallahu anhuma. Sai ya ci gaba da cewa faghasaba almunafiquna khilafata, munafiqai sai suka ƙwace khilafancin Ali radiyallahu an, khilafata rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min khalifati, wato khilafancin khalifan manzon Allah alaihi salatu wasalam suka ƙwace daga khalifansa. Watajawaza ila khalifatillah, wannan ma bai ishe su ba, sun ƙwace khilafanci daga Imamu Ali radiyallahu anhu, bai ishe su ba, har sai da suka ƙetare suka je wa khalifan Allah. Wane ne khalifan Allah kuma banda Aliyu? Ai alkitab, wato shine littafi. Wani littafi kenan mala? Alqur'ani allazi anzala, wannan da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi. Fa harrafu, sai suka jirkita shi, wa ghayyaru, suka caccanza shi, wa amilu bihi ma aradu, suka yi yadda suka so da alqur'ani. Kenan da'awanmu da ta shi'a daidai ce? Mu muna cewa nasikh wane ne ya saukar, waye goge? Su suna cewa qur'anin waye tamfarin, waye jirkita sa. To ta ina ne aka gamu? Kun gane da'awar? Wa qala aidan al-Majlisi ya ce sayati akhbarun mustafida, da sannu hadisai masu bibiyan juna za su zo, bi annahu saqata min alqur'ani ayatun kathira, cewa ayoyi da yawa sun faɗi daga cikin alqur'ani.
Babu su, suna wurin Mahadi, kuma shi yana cikin Kurfi yanzu. Don haka sai a ta zama ba za a yi shari'a ba, ba za a bauci Allah ba subhanahu ta'ala, ba za a bi manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, sai a jira fa sai sanda Mahadi ya bayyana. An fahimci wannan? Wa qala al-Amili, Amili ɗaya daga cikin malaman su ya ce qad waradat fi ziyaratin adida, ya zo a cikin littafi na ziyarora da yawa, ka ziyaratil Ghadir wa ghairiha, kamar ziyarar Ghadir, sunan wani wuri ne Ghadir Khum, wanda suke cewa wai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bayan an gama fathu Makka, a lokacin nan akwai mutum sama da 10,000, wai sai ya tsaya a wani wuri ana kiran shi Ghadir Khum, sai ya ce aina Ali, ina Aliyu yake? Sai ya ce gani. Sai ya ce hadha khalifati wal wasiyyu min ba'di, wannan shine khalifa na, sannan kuma da shi nake muku wasicci a bayana. Amma abin mamaki, taron da za a ce sama da mutum 10,000 sun halacce shi, a ce babu inda aka samu wannan riwaya sai ta wurin ku kadai. Sannan kuma su ma riwayar tasu ta zo ne majhulun an majhul, mutumin da ya rawaito ba a san shi ba, shi ma wanda aka ce shi ya samo ba a san shi ba. Ana fahimta? To suka ce ta zo a cikin waɗannan ziyarora. Wa fi da'awatil kathira, ya zo a cikin addu'o'i da yawa, ka du'a'i sanamai Quraish wa ghairi, kaman addu'o'in gumaka biyu na Qurayshawa da waninsa. Kun san gumakan nan guda biyu? Su ne wanda muka karanto, Ijil da kuma Samiri. Wato waye da waye kenan? Radiyallahu anhum. Ibarat, wai ibarora sun zo a cikin waɗannan littattafai sariha ƙarara fi tahrif alquran, a cikin jirkita alqur'ani, wa taghyiri, da kuma canza shi, ba'da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bayan rasuwan Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wa dhakara 21 riwaya, al-Amili ya rawaito riwayoyi guda 21 fi isbati mu'taqadihi fi tahrif, wurin tabbatar da aqidunsa na cewa alqur'anin nan an jirkita shi, alqur'anin nan an masa baibai, samansa ya koma ƙasa, gefensa ya koma damarsa ta koma hagu, sannan wasu ayoyin ma an kwashi. Ana fahimta? To ta ina ne za a ce misali wannan da'awar ɗaya ce? Muna fahimta? Sannan ga mai hankali, don mutumin da ya zo, yadda na ce na zo ne ina neman littafi na ban gansa ba, sai na ce kai ka bani littafi na, sai ka ce mani kai ma ai ka ɗauki nawa. Kenan wane ne ya ɗauka? An ce da kai baka yarda da Ƙur'ani ba, sai ka ce kuma kuna cewa kaza, aƙida ka kenan ka tabbatar. An gane malamai? Malai ci gaba da cewa wa qala Tabarisi, Tabarisi ya ce anil akhbar fi at-ta'n fi al-Qur'an, game da hadisai da suka zo cikin suka cikin Alqur'ani, wa hiya kathiratun jidda, ya ce hadisan suna da yawa ƙwarai, hatta qala Sayyid Ni'matullah al-Jazairi, har sai da Ni'matullah al-Jazairi ya ce mai an Anwarun Nu'maniyya fi ba'd mu'allafatihi kama hukiya an, a cikin wasu daga cikin littattafansa kamar yadda aka hakaito, in ji Tabarisi, innal akhbar dallata ala dhalik, lallai hadisai waɗanda suke nuni akan alƙur'ani bai cika ba, an sauya shi, an jirkita shi, tazidu ala alfai hadis, sun ɗaran ma hadisai 2000. Hadisai waɗanda suke nuna alƙur'ani bai cika ba a wurin 'yan Shi'a sun ɗaran ma hadisai nawa? 2000. Wannan magana ta zo a cikin Faslul Khitab fi isbati tahrif kitab Rabbil Arbab, sahifa falle na 125. Wa qala aidan An-Nuri at-Tabarisi ya ce الدليل 11، دليل من 'yan Shi'a na 11، fi isbat at-tahrif fi al-Qur'an, a cikin tabbatar da jirkitawa a cikin Alqur'ani. Al-akhbarul kathira, akwai hadisai da yawa, al-mu'tabara, aban lura, as-sariha, qarara, fi wuqu'i saqt, cikin aukuwan fa'i, wa dukhulin nuqsan, da kuma shigan tawaya, fil mawjudi min alquran, a cikin samamman nan yanzu alqur'ani akwai tawaya a cikin sa. Ziyadatan ala ma mar, ƙari akan abin da ya shuɗe, mutafarriqa, a rarrabe, fi dhimni al-adillati sabiqa, cikin kunshe cikin dalilai waɗanda suka gabata. Wa annahu aqallu min tamami ma nazal, cewa shi wannan alƙur'anin yanzu da kake ganinsa ya kasamma abin da Allah ya saukar, ma'ana bai kai adadin da Allah ya saukar da shi ba. Ijazan ala qalbi sayyidil insi wal jan, ya sauko domin ya buwayi kowa a zuciyan shugaban mutane da aljanu. To amma ka sani cewa abin da kenan a yanzu ba shi ba ne yadda aka saukar da shi, don wannan ya kasan ma abin da Allah ya saukar. Ana fahimta? Min ghairi ikhtisasiha bi ayatin aw sura. Wannan magana da muke maka, inji Annuri Tabarisi, ba fa wannan kuma ya keɓantu da wata aya bace ko wata sura. A'a, babu wata aya ko kalima ko sura da za ka hankaɗo a cikin Alƙur'ani face sai ka samu an share ko an ƙara ko an sauya. Ana fahimta wannan magana? Wa hiya mutafarriqatun fil kutubil mu'tabara. Hadisan da suka zo sama da 2000 ɗin nan suna nan a wawwatse a cikin littattafai waɗanda aban lura ne, alaiha mu'awwal, akan su madogara yake, wa ilaiha al-marji' inda al-ashab, sannan a wurin abokananmu 'yan Shi'a ga waɗannan littattafai makoma yake. Jama'atu ma athartu alaiha fi hadha al-bab, na tattara abin da na tsunto na karaɗo a cikin wannan babi, bi aunillahi al-malik al-wahhab, da taimakon Allah mai mulki mai kyauta. Kenan wannan magana tana nuni akan Shi'a sun yadda da Qur'ani ko ba su yadda ba? To kaga wanda yake son yayi magana ya shiga musuluncin tukuna, dan ba za mu yi magana da kai ba sai ka musulunta. In ka shigo to a lokacin muke da magana da kai. Amma yanzu ya out of the decimal point, kana can waje ne, wani yanki can. To tunda kana waje ko zan ɓata lokaci da ihu ba, amma ga abin da kakanninka suka tabbatar, kuma kai muridi baka da ta cewa. A to a yadda zaka gane haka karar, kai yanzu misali a matsayinka na da an ka tashi neman aure, kai za ka ce gani ko magabata kake tura? A to ashe kenan ana abu da manya ake, ba da yara ba. Ko ka taba zuwa a ce ka turo magabata ka ce ni ne magabaci na, saboda duk ba kowa sai ni? Sai ka karaɗa ko mata ina ne sai ka tura. To da magabata muke ba da. Wa qala shaykhuhum Ni'matullahi al-Jazairi, shaykhin su Ni'matullahi al-Jazairi ya ce: inna taslima tawaturiha anil wahyi al-ilahi, lallai miƙa yadda da cewa hadisan nan sun bibiyi juna daga wahayi na Allah, wa kaunal kulli qad nazala bihi ruhul amin, sannan yadda da cewa dukkanin waɗannan ayoyi da ƙur'anin nan, wai mu koma mu ce lallai Jibrilu da shi ya saukar da su, yufdi, zai kai mu ila tarhil akhbar, zuwa ga watsar da waɗannan hadisai almustafida, waɗanda suka bibiyi juna masu yawa, almutakathira, masu yawa, bal kai a'a, almutawatira, waɗanda suka bibiyi juna, addallati bi sarihiha ala wuqu'i at-tahrif fi al-Qur'an, waɗanda suke nuni ƙararanta da aukuwan canji da sauyi a cikin Alƙur'ani.
Kalaman, a magance, wa maddatan, da kuma tsari, wa i'raba, da kuma i'rabinsa. Ba a fahimci wannan magana ba. Abinda Ni'matullahi Aljazairi yake ƙoƙarin ya tabbatar, ya ce yanzu ga hadisai gare mu mu 'yan Shi'a sama da 2000, duk suna nuni akan Qur'ani bai mai ba, an jirkita shi, an sauya, an kare, an rabe. Haka ne? To yanzu mu ɗauki hadisan nan mu watsar, mu koma mu ce Alƙur'anin nan shine wanda ya sauka. To yaya kake so mu yi da waɗancan hadisan da suka inganta na cewa Ƙur'anin kuma bai cika ba? Kenan da mu yadda da cewa Ƙur'anin ya cika, gara mu yi riko da hadisanmu da suka ce Ƙur'anin bai cika ba, mu tafi akan Ƙur'anin an jirkita. Yanzu an gane Hausa? Shi yasa na ga wani golokon mafaji ya raba shi da aho, ya ce jidali ne. To kai Allah sa jidalin ya kama ka. Muna fahimta? Mu koma kan karatu. Ma anna ashabana, tare da cewa mutanenmu 'yan Shi'a, ridwanullahi alaihim, qad atbaqu, duk sun tattaru gaba ɗaya, ala sihhatiha, akan ingancin waɗannan hadisan, wa tasdiq biha, da kuma gazgata ta. Wannan magana ta zo a cikin Al-Anwarun Nu'maniyya, babi na biyu, fasali na 357. To kaga shi abin da ya gudan ba kenan. Misali ne, wai an kicin biri ne an koma an ci dila. Wai tun daga hadisan sun tabbata a wurinsa, sun inganta, to ya kake so a yi? Shi a tunaninsa da ya ɗauki, gara ya ɗauki a khaffu dararaini wa ahwanu sharrain. Wai ya ɗauki a wurinsa a tunaninsa yar ƙaramar illa. Mece ce yar ƙaramar illa? A ce Ƙur'anin bai cika ba, a ce Ƙur'anin an sauya, a ce Ƙur'anin an jirkita, da a ce waɗannan hadisan an watsar. To yadda da wancan kuma shi ya fidda kai cikin musulunci. Malamai, kuna fahimta? At-ta'liq, malai ce ga ta'liqina. Qala Allah jalla jalalu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: wa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha al-Qur'an. Waɗanda suka kafirta sun ce kar ku saurari wannan Alqur'ani, wal fi, ku shishigi a cikinsa, la'allakum taglibun, ko ku za ku yi rinjaye. Su waye suka faɗi wannan magana? Ban ji ba fa. Kafirai suka ce kar ku saurari wannan me, ku yi shishigi a cikinsa, ko ku za ku yi me. Ashe kaga duk mutumin da zai kukkutsa cikin Alkur'ani ya ɗauki sunna irin ta suwa. Kaga ko babu wanda zai yi riko da aikin kafirai sai wa? Kafiri. Wa qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu lahafizun. Lallai mu ne muka saukar da ambato kuma mu ne za mu kare sa. Kana ga yana iya yiwuwa Allah ya kare Alƙur'ani a rayuwar Annabi sannan a jirkita shi bayan rasuwarsa? To ina ikon Allah yake? Ban san kowa na fahimta ba. In aka ce Alƙur'anin kawai lokacin Annabi na raye ne alaihi salatu wasallam yake da garkuwa, aka kare shi, sai bayan ba shi aka jijjirkita aka sassauya, kaga wannan yana nuna cewa wannan aya ba a bayyada ba ce, saboda Allah ya ce mu muka saukan, mu za mu kare. Sannan abu na biyu, ina ikon na Allah yake? An fahimta? Wa qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: wa innahu lakitabun aziz. Wannan wani littafi ne mabuwayi. La yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi. Banna ƙarya ba ta zuwa masa ta tsakankaninsa, ba ta zuwa ta gaba gare shi ko ta baya. Tanzilun min hakimin hamid. Wannan wani littafi ne saukakke daga mai hikima wanda ya cancanci godiya a cikin bayinsa. Na'am. Karatu insha Allah. As-su'alu al-hadi ashar, tambaya ta 11: هل القول بتحريف القرآن ونقصانه في اعتقاد شيوخ الشيعة بلغ مبلغ التواتر عندهم؟ Shin wai faɗin canji da tawaya a cikin Alƙur'ani Cikin aƙidun malaman Shi'a, wai shin ya kai wani mataki ne mai yawa wanda kowa ya san da shi, ko a'a wasu tsirarin mutane ne suka sani banda wasu? Na'am, magana ta bibi juna kuma ta yawaita. Qala allamatuhum Abdullahi Shubbar, wani malamin su ana kiran shi Abdullahi Shubbar, ya ce: إن القرآن الذي أنزل على النبي صلى الله عليه وآله وسلم، lallai alƙur'anin da aka saukarwa da Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, aksara mimma fi aidina al-yawm, ya fi abin da ke hannunmu a yau yawa. Kenan akwai sauran ko ba sauran? Akwai saura kenan. Sauran suna wurin Mahadi, kuma shi yana cikin Kurfi. Wa qad usqita minhu shay'un kathir, haƙiƙa an katse abubuwa da yawa daga cikin Alƙur'ani, kama dallat alaihi al-akhbar, kamar yadda hadisai suka yi nuni, al-mutadafira, wacce suka bibiyi juna, allati kadat an takuna mutawatira, wacce tana dab da ta zama hadisi ne mutawatira, wacce ba zai yiwu a ce mutane sun yi ƙarya a kanta ba. Wa qad awdahna dhalika fi kitabina. Yace, in ji Abdullahi Shabba, ya ce mun yi bayanin wannan a cikin wani littafi namu mai suna Muniyatul Mukhlisin fi Haqiyyati Tariqatil Mujtahidin. Wannan magana tana cikin Masabihul Anwar fi Hilli Mushkilatil Akhbar, babi na biyu, fasali na 295. Kaga kenan ashe maganganu akan Alqur'ani bai cika ba. Wannan wani abu ne wanda kowa ya san shi a cikin 'yan Shi'a. Don haka kun baki jiyojin wuya, misali kausasan maganganu, duk ba za su sa mu ce Shi'a sun yarda da Qur'ani ba, saboda waɗannan daga wanda ya mutu a shekara ta 200 sai wanda ya mutu a shekara ta 300 daga cikin malaman Shi'a, duk kuma sun tattaru sun ce ittifaqi ne akan Qur'ani bai cika ba. An fahimta? Qasimatu Zah, karya gadan baya. رووا أن عليا رضي الله عنه قال في قوله تعالى، ‘Yan Shi'a sun rawaito akan cewa Aliyu radiyallahu anhu ya rawaito a cikin faɗin Allah: Fa'in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war Rasul. Idan kuka yi jayayya cikin wani abu, kuma shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma manzonsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in kun kasance masu imani ne da Allah da rana ta ƙarshe. Zalika khairun wa ahsanu ta'wila, wannan shine yafi alkhairi da kuma kyawun tafsiri. Sai suka ce farraddu ila Allah, wai abin da ake nufi da mai da hukunci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, al'akhdhu bi muhkami kitabi, wai ai riko da hukuntaccen abin da ya zo a cikin littafi. Ma'ana kenan kaga ba dukan Qur'anin za a yi amfani da shi ba, ma'anan maganan kenan. Wa zalik, abin da yasa ko ya ce haka, li'anna kitaballahi fi i'tiqadihi radiyallahu an, abin da yasa Aliyu ya ce haka radiyallahu an, domin littafin Allah shi a nashi ƙudurin mahfuzun min at-tahrif, littafi ne wanda yake an kare shi daga canji da kuma sauyi da jirkitawa. Kaga ashe kenan da a ce ya yadda da cewa Ƙur'anin nan bai cika ba, ya karanta musu wannan aya? Ashe ko tun da ya karanta ya nuna cewa ya yadda da menene. To su ina suka samo riwayoyin cewa Ƙur'anin nan bai cika ba? Har kuma wani zubin a jingina ga Abu Abdullah, wani zubin a jingina ga Jafaru Sadiq, wani zubin a ce har ma Aliyun da kansa ba radiyallahu anhu. Mun karanto da ku satin da ya wuce, wai yana cewa kamar kai ka ce gani da wasu mutane waɗanda su mutanen ma ba Larabawa ba, wai suna zaune a masallacin Kufa suna karantar da mutane Alƙur'ani kamar yadda ya sauka.
Shi kuma duk iliminsa misali ya gaza karantar da mutanen da za su karantar da Alƙur'ani, sannan kuma ba ma Larabawa ba sai Ajamawa, saboda dai Farisawa ne. Muna fahimta? Wa yakfi fi bayani kadhibi shuyukh rawafid, kai ya isa mai maka bayani cikin ƙaryan malaman 'yan Shi'a, anna amiral mu'minin Ali ibn Abi Talib, shugaban muminai Aliyu dan Abi Talib radiyallahu an, alladhi huwa inda aksarihim ilahun khaliq, wanda a wurin mafi yawancin 'yan Shi'a shi Allah ne mahalicci. Mun karanto nasoshin a baya, saboda wai girgije kan ce da shi ya awwalu ya akhir ya zahiru ya batin ya man huwa bi kulli shay'in alim. Wa inda ba'dihim nabiyyun natiq, a wurin wasu daga cikin 'yan Shi'a annabi ne mai magana. Wa inda sa'irihim imamun ma'sum, sannan a wurin wasunsu liman ne wanda an kare shi daga kuskure, baya kuskure. Kaga Aliyu a wurin 'yan Shi'a ɗayan abubuwa ne guda uku: ko dai ya zanto Allah mahalicci, ko ya zanto annabi ne mai magana, ko kuma ya zanto liman ne kararre. Wannan ya sake da da'awan waɗancan mutane da Allah ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu. An yi tarayya ko ba yi ba? To shi sa muka ce duk tafiyan ɗaya ɗan juma ne da ɗan jummai. Ana fahimta? Malam ya ce to gashi ina son nuna maka baqiya khamsata a'wam. Ali radiyallahu an ya zauna tsawon shekaru guda 5 wa tis'ata ashhur da kuma shekaru 9. Khalifa shine khalifa muta'a wanda ake yi wa ta'a, zahir al'amr wanda yake da rinjayen al'amari. Wal qur'anu yuqra'u fil masajid. Duk tsawon shekarun nan 5 da watanni 9 alqur'ani ana karanta shi a cikin masallaci, fi kulli makan, a kowane wuri. Wa huwa ya ummun nasa bi Aliyu radiyallahu an shi ke jagorantar mutane ya karanta alqur'anin cikin masallaci. Wal masahifu ma'a, qur'anai suna tare da shi, wa baina yadai, daga bagare shi. Falau ra'a fihi tabdilan kama yaqulu shuyukh ar-rafida, falau ra'a fihi tabdilan kama yaqulu shuyukh ar-rafida, da a ce Ali radiyallahu an ya ga wani sauyi kamar yadda malaman Shi'a suke faɗa, akana yuqirruhum ala dhalik, kana tsammanin Aliyu zai tabbatar da kuskuren nan ko sauyi ya tabbatar da mutane a kansa? Ba ku bani ansa ba. Idan da Qur'anin nan bai cika ba, Aliyu a matsayinsa na khalifa shekara 5 da wata 9, kana ga zai tabbatar da mutane akan kuskure? To bari mu ja ka inda kake tunanin kana da wayo, shine mantiki. Idan ka koma alqiyas, malaman mantiq suna ce الشكل عند هؤلاء الناس يطلق عن مقدمة قياس من غير أن يعتبر الأسوار، إذ ذاك بالضرب له يشار. ثم القياس عندهم قسمان، فمنه ما يدعى بالاقتران، وهو الذي دل على النتيجة بقوة واختص بالحملية. بل مكوما عندك فوايو مقدمة ما قد بيو، muqaddimatu sughra da muqaddimatu kubra, bi ma'ana jumlola guda biyu, karama da babba. Za mu ɗauka mu fita. Idan su waɗannan jumloli guda biyu idan suka istislami suka tsira, dole abin da za su kai zuwa gare shi shi ma ya kasance ya tsira. Amma idan suka gurɓata suka lalace, to result ɗin da za mu samu shi ma dole ya zama menene? Gurɓatacce. Kamar formation ne. Idan a mathematics aka ce da kai 1 plus 1 zai baka nawa? In aka ce 1 minus 1 zai baka nawa? 1 times 1 zai baka nawa? 1 divided by 1 zai baka nawa? To ashe kenan kaga idan da za ka tafi formation ɗin ya lalace, ka ce misali 1 plus 1, misali an ce da kai 1 plus 1 ya kamata ya zama mai, sai ka ce a'a 4, formation ɗinka bai daidai ba, saboda inda ka ɗauko abin ya gurɓata, don haka abin da zai kai ka zuwa gare shi ma ya gurɓata. Aliyu radiyallahu an, za mu ɗauki alƙiyasul murakkab.
Ko dai ya zama malami ne ko ya zama jahili ne. La sahha an yakuna jahila, bai yiwuwa ya zama jahili, dole ya tabbata ya zama mai malamin nan. Tunda ya zama malami ne, ko ya zama mai amana ko ya zama mai khiyana. La sahha an yakuna kha'ina, ba zai yi ya zama ha'ini ba, dole ya zama menene? Mai amana. Sai mu tafi kuma kiyasi na gaba. Malamin nan mai amana ko ya kasance mai aiki ko kuma ya kasance mara aiki. La sahha an yakuna ghaira amil, ba zai yiwu ya kasance mara aiki ba. Kenan fasabata an yakuna amila, dole ya zama menene? To in ko zai zama mai aiki, la shakka qur'anin da za a kawo gabansa ko dai ya zanto qur'anin da shi ya sansa ne ko kuma ya zanto qur'anin da bai sansa ba ne. La sahha an yakuna alqur'an allazi la ya'rif, ba zai zama qur'anin da bai sani ba ne, dole ya zama menene? In ko wanda ya sanin ne, ko ya zanto cikakke ne ko ya zanto cikinsa akwai tawaya. La sahha an yakuna manqusa, bai yiwuwa ya zanto alqur'anin tauyayye ne, saboda in tauyayye ne misali, kaga dole ya zamana cewa zai sa baki ya tsawata, ba zai yadda da shi ba. To tunda waɗancan muƙaddimomi sun lalace, fa batala ma addat ilai, abin da za ta kai mu zuwa gare shi ma ya lalace. Wa sabata naqiduhu, don haka kishiyar wannan zai tabbata. Kenan qur'ani cikakke ne, Aliyu malami ne, sannan kuma amini ne, ba mazambaci ba ne. Don haka shi sa qur'anin da muke karantawa a yau shine wanda Aliyu ya tabbata kuma ya karanta. Muna fahimta? To menene kake nema? Wai na ce ga wani sabon ɗan sarki, ba shi da kowa, ba shi da komai, sabon gari na iske cizon ya kasa yan rumfata yana tallan gwangwaye. Mu koma kan karatu. Malam ya ce kai, ba ma haka ba. Walaƙad kana jihadu man harrafa alqur'ana wa baddala al-islam, ya kasance yaƙan wanda ya sauya alƙur'ani ya canza musulunci aukadu alai, shi ya fi ƙarfafuwa gare shi. Aukada alai, shi ya fi ƙarfafuwa a kansa min qitali ahli sham, fiye da yaƙin mutanen sham, alladhina innama khalafuhu fi ra'yin ra'aw, waɗanda kawai sun saba masa ne a cikin wani ra'ayin da suka gani. Falaha kadhibu shuyukh ar-rafida, don haka ƙaryan malaman shi'a ta bayyana mana ƙarara bi burhanin la mahida an, da dalilai waɗanda yake babu yadda za a yi a bauɗe ma waɗannan dalilai. Walhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah, wato mahalicin abai baɗai. Kai ba ma haka ba, wa hatta almunsifina min ulama'i al-yahudi wan nasara, adilai daga cikin malaman Yahudawa da Kiristoci, zakaru sun ambato bi anna alqur'ana ghayru muharraf, cewa alqur'anin nan ba a sauya shi ba, bi ziyadatin aw nuqsan, ba a sauya shi da ƙari ba, ba a sauya shi da ragi ba. Aksa ma yaquluhu shuyukh shi'a, kishiyar abin da malaman shi'a suke cewa, alladhina yadda'una al-islam, waɗanda wai suke ikirarin musulunci. Yahudawa adilai da adilan Kiristoci sun tabbatar da cewa ƙur'anin nan ba a sauya shi ba. Ni bari in baka dalili. Ina sabis a Pai ko Mina a wata shekara, sai wani inyamuri aka zo mana da shi, domin ni ne imam a cikin camp ɗin nan da muke a lokacin nan muna sabis. Sai yake cewa ni na ruɗe, zuciyata tana ƙoƙarin ta fashi saboda na rasa gane gaskiya. Na ce insha Allahu za ka samu gaskiya, is albihi khabira, tambayi masani zai baka labarin gaskiya. Ya ce na duba na ga muna da tariƙo da yawa a cikin Christianity, akwai Catholic, Baptist, Assemblies of God Church, su wane ne da yawa. Kowace ainihin tariƙa tana da littafin ta guda ɗaya. Amma abin mamaki, duk musulmin da na samu, irrespective of koma mai yake bi, in na tambaye sa na ce menene littafinka, zai ce da ni Alƙur'ani. To Alƙur'anin nan shi ma rarraba kai kashe ke kamar yadda mu ma muke da shi, kowace ɗariƙa na da Bible ce. A'a, ƙur'anin nan shine sukutun guda ɗaya, shine sukutun guda ɗaya.
Ya ce to wannan abu sai ya alamta mani cewa musuluncin nan gaskiya ne, saboda duk inda za a ce an samu tauhid ka aiki littafi guda ɗaya, to la shakka wannan addini shi ya fi cancanta da abi. Don haka wani procedure ake bi a shiga wannan musulunci? Na ce babu wani procedure, sai dai kalmomi guda biyu zaka faɗa. Ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kaga shi yana Christianity, abin da ya jawo hankalinsa kenan, cewa tun da Qur'anin musulmai ya zama littafi ɗaya, la shakka wannan shine addinin gaskiya. An fahimta? Ba mu ƙara masa wasu kalmomi ba, domin ka san in zaka shiga musulunci a Shi'a, bayan sun ce maka wai ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, akwai wasu rukunnan da ba ka shaida Aliyu, ka shaida Abubakar da Umar da Usmanu da Aisha yan wuta ne, sai ka shaida wannan. Ana fahimta? Take yanke wannan bawan Allah ya shiga musulunci. Ashe kenan kaga adilai daga cikin Yahudawa da Kiristoci sun san cewa littafin Allah shine guda ɗaya. Yadda za ka tabbatar da wannan, wani taro da suka yi a wata shekara, ɗaya daga cikinsu yana zuƙan shayi ya yadda kofin yake cewa ba za mu samu nasara akan mutanen nan ba sai mun kekketa alƙur'anin nan. Ƙur'ani na nan ya ɗauke shi ya kekketa. Ɗaya daga cikinsu ya ce kai ko sakarai, ai ƙur'anin nan cikin musulmai akwai mai rubuta shi tun daga basmala zuwa nasi, harfan bi harf. Ba haka za mu yi ba, mu yi ƙoƙarin raba su da alƙur'anin sai mu yi nasara a kansu. Ashe kenan kaga sun san ƙur'anin nan is unchangeable, ba abu ba ne da zai sauya, is unshakable, is unmovable, bai ba a tamfarin da shi. Muna fahimta? Yaqulu al-alim al-faransi Loblo, akwai wani malami ba Faranshi, ba musulmi ba ne, yana cewa inna al-qur'ana huwa al-yawm al-kitab ar-rabbani al-wahid. Lallai alqur'ani a yau shine littafin Allah shi kadai da ya saura, alladhi laysa fihi ayyu taghyirin yuzkar, wanda babu wani sauyi a cikinsa wanda za a iya ambatowa. Na gaya muku irin wannan, wata professor a Scotland, Nibia Abbott, ta taɓa irin wannan magana. Ta ce ƙur'anin nan da wani mutum zai tsince shi a juji ya dube shi ya karanta, da babu abin da zai ƙara face ce wannan magana ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. To sai gashi kai ka ce ƙur'anin nan bai cika ba, ƙur'ani ya cika, kana ta kumfan baki, kana ta tada jiyoji, hanta kana kaɗawa, zuciyarka za ta fashi. Ai jafa'i in za ka yi yadda ake cewa za ka yi da mu da ku masu gaskiya, ba wai ka ce Allah ya taimake ni ya ɗaukaka ni kuma idan ƙofar da wani ba. Ai ba, tilka idan qismatun dhiza. Wa inna aw iyyakum la'ala hudan aw fi dalalin mubin. Da mu da ku akwai masu gaskiya, don haka kowaye mai gaskiya Allah ya bayyana shi. Abinda za ka yi kenan gamayya, in kuma ya kai ka ga mubahala sai ka yi abin da kake so ka faɗa. Mun fahimci wannan? Wa yaqulu al-alim al-yahudi Moye, wani malami ba yahude yana cewa innal mushaf alladhi jama'ahu Usman, lallai alqur'anin da Usmanu ya hada shi radiyallahu an, qad tawatara intiqaluhu min yadin liyad, haƙiƙa rubutunsa ya bibiyi juna daga hannu zuwa hannu, hatta wasala ilaina biduni ayyi tahrif, har sai da ya kawo wurinmu ba tare da wani sauyi ba. Jama'a, wa ya faɗi wannan magana? Ba Yahuda musulmi ne? Ba musulmi ba ne, amma ya duba ƙur'ani ya ƙago, ya duba ya ga cewa ƙur'anin nan ba a sauya shi ba. Walaƙad hufiza bi'inayatin shadida, haƙiƙa ƙur'anin nan an kare shi da tsananin kiyayewa, bihaisu lam yatra alaihi ayyu taghyirin yuzkar, ta yadda yake babu wani sauyi wanda ya bijiro mu ƙur'anin nan wanda za a ce gashi. Bal kai a'a, nastati'u an naqul, za mu iya cewa yanke yanke, innahu lam yatra alaihi ayyu taghyirin ala al-itlaq, babu wani sauyi da ya bijiro ma ƙur'anin nan yanke babu shi, fi nasakh ko fi nusakh allati la hasra laha, a cikin ciratowa rubutu bayan rubutu wanda ba su da iyaka.
Wal mutadawalati fil biladil islamiyyati wasi'a. Sannan wannan Qur'ani wanda ke jujjuyawa a cikin garurukan musulunci masu faɗi, babu wani sauyi da za a ce Qur'anin nan ya samu. Falam yujad illa qur'anun wahid, ba a samu ba, ba za a samu ba sai Qur'ani guda ɗaya, li jami'il firaq al islamiyya al mutanazi'a, ga dukkanin ƙungiyoyin musulunci masu jayayya, ba su da wani littafi sai menene? Alqur'ani. Gaba ɗaya kowa zai ce littafinsa menene? To amma sai dai yan Shi'a ne su kaɗai ne suka ba su da Alqur'ani, saboda nasa Alƙur'anin yana wurin Mahadi, kuma shi yana cikin Kurfi. Shi wannan ana karanta shi ne dai saboda lalura kafin Mahadi ya bayyana. An fahimci wannan? Wa hadha al-isti'malu al-ijma'i, wannan amfani da shi na gaba ɗaya, li nafsin nassil maqbul, wannan kuma ya tabbata ne ga ainihin nassi da ake ansa, min al-jami' hatta al-yau, daga dukkanin ƙungiyoyin musulmai har yau. Tun daga wancan zamani haka ake yi, wannan yayi ya baiwa wannan, wannan yayi ya baiwa wancan, duk gaba ɗaya babu inda zaka je ka samu Ƙur'anin nan ba shi ba ne a can. Sai dai a wurin 'yan Shi'a su kaɗai ne suke da Mushaf Fatima, wanda suka ce bayan baƙin ciki ya dami Fatima radiyallahu anha, sai Jibrilu ya dinga kai komo tsakanin shi da mahalicci, yana saukan mata da wani Alƙur'ani, shi ko Aliyu ya jajirce wurin rubutun wannan Alƙur'ani. An fahimci wannan? Yu'addu akbar hujjatin wa dalil. Mana ya ce ansuwan Qur'anin nan, inji wannan Bayahude, ansuwan Qur'anin nan da samun yadda a wurin musulmai, wannan za a duba a ga cewa dalili ne mafi girma ala sihhatin nassil munazzal mawjud ma'ana, akan ingancin wannan nassin da ke gaba gare mu wanda aka saukar. Ka taɓa jin wani mutum ya ɗauki alƙalami duk malintansa ya ce ya ci gyaran Alƙur'ani? Amma idan ka rubuta littafi, in ka zauna sai ka ga kai da kanka ka ce a'a, wannan ta'abirin, kafin ma wani ya duba wannan ta'abirin, da zan ce kaza ne, ya kamata in ce kaza. Amma ka taɓa jin wani malami duk iliminsa ya ci gyaran Ƙur'ani? Sai malaman Shi'a, su sun gano kurakuran Alƙur'ani. Irin wannan malinta Allah ya mana tsari da ita. والذي يرجع إلى الخليفة المكروب عثمان رضي الله عنه. ما لن يتي إن tattara wannan Alƙur'ani, falalassa, ko mai so ya so ko mai ƙi ya ƙi, yana komawa ne ga Usmanu dan Affan radiyallahu an, shi ne yake da falala. Amma yadda na ce, ya zo a cikin Darba Haidariya, ɗaya daga cikin littafan 'yan Shi'a, sun ce ka kafa musu hujja da wannan Ƙur'anin saboda Usmanu ne ya haɗa abunsa. To in ko za a ce musulmai ko a'a al'umma ba su da tsari ko tafarkin da za su tabbata a kansa, yaya suna wannan addini? Malamai, muna fahimta? To wannan a taƙaice maganar nan ta zo a cikin Madkhal ila al-Qur'an al-Karim na Dr. Muhammad Abdullah Daraz, Darul Qalam bil Kuwait. A can aka rubuta shekara ta 1413, sannan sahifa falle na 40 a ciki aka samu wannan magana. To ba Yahude ma wanda ba shi da alaka ya fi kowa kin musulunci, latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al Yahuda wal ladina, har ya gane cewa wannan littafin shine tsararren littafi kaɗai a doron duniya, sai kuma wani ya shigo cikin riga ya ce wai shi ma tafiyar ɗaya ce, amma kuma ya ce bai da Qur'anin ba. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana ararrai zuwa sati mai zuwa, za mu karanto surori guda biyu daga cikin Alƙur'anin 'yan Shi'a. Akwai Suratul Wilaya, sannan kuma akwai Suratul Nurai. Wannan ƙur'anin na 'yan Shi'a an buga shi a Hindu lokaci da yawa, an kuma gugurza shi gurza bayan gurza, har ɗaya daga cikin malaman Azahar shi ma ya bibiyi wannan Alƙur'ani, wanda da a tunaninsa yana tunanin kamar ai tafiyar ɗaya ce, ya kamata su ma ɗauke su a matsayin mutane. Amma tun da ya leƙa wannan ya ce kai, tafiyar nan ba ɗaya ba ce. To insha Allah za mu bibiyi wannan sura Sannan mu karanta ta daki-daki ɗaya bayan ɗaya. Za mu kwana a nan insha Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Na'am. Matsayin wanda yake shakkan kafircin su, to Ibnu Taymiyya ya bashi ansa rahmatullahi alai, ya ce duk wanda ya shakkan kafircin sa shi ma ya kafirta. Shi yasa malamai suka tafi akan cewa ba a mai sallama, ba a bashi aure, ba a bin shi sallah, ba a ziyartarsa in ya rashin lafiya, in ya mutu ma ba a ainihin raka gawarsa. Sai aka tambayi Imam Yusuf Firyani, aka ce to ya za a yi gata yana ta faɗin la'ila, ya ce ya warware abin shi da abinsa, da haka a sa sanda a dinga zungura shi sai ya faɗa rami. Na'am. Wa alaikum salam. Mutum yana tattauna da ɗan shi'a. Ban ji ka ba. Eh, ai idan ka tambayi ɗan shi'a zai ce maka a shi Qur'ani ya cika, wallahi shi musulmi ne, wallahi rabbina ma kunna mushrikin, انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. قرآن ما haka ya ce, wallahi rabbina ma kunna mushrikin, haka zace da kai, muna sallah, muna zakka, muna hajji, muna ka wai ta mala abu rahim Allah ya ji kansa, ya ce abin nan shekarar da ya rasu cikin martani da yake badawa, ya ce abin nan ba salati ɗaya ita matsala ba, abin da an ka kunsa ciki. Sai shehi mai da mata ce to menene aka kunsan a fito da shi mana, dan shekaran wuta ta wuta tun daga farkon tafsirin har ƙarshe wuta ne. Eh, malam bai taɓa yin wannan ba, Allah ji kansa. Ya ƙarshe da ce babu sauran lallashi. Sai ce abin to aka ce malam an ce a fito da wannan abu, wani mai tambaya ya ce to ba ku ke taruwa ku je ku tawo kuna salati, a ce ga salati abin nan shi a darajar daidai wani da wani ba, wannan shi a abin da muka ce kuna kunsawa. Kun gane? Gyara gilashin shi ya ci gaba, ce mu ci gaba. To shi ne zai ce da kai yau ai shi ya yi mumine ne ya musulunta. To amma aqidun wato abubuwa ne daban-daban. To amma babban al'amari abin da yasa muke bakin ciki da waɗannan abubuwa da yawan su ba su da karatu, jan su ake yi ke annama yusaquna ila al-maut wa hum yanzurun, kaman jan su ake yi. Kuma ka sani kasuwanci ne, saboda duk irin abubuwa activities akan ɗauka a ruga a kai Iran a samo tallafi a zuwa ci gaba. Ai kasuwanci ne ba wani abu ba. Kai mabiyi ka koke ka je mai ka siɗe rana ta jemar da kai, shi kuma yana cikin daula. Kayan ko daga Sokoto ka tafi Zaria, shi kuma ya zo a mota. Na? A sama an ce a hau sama da roba ku yi mai iraji. Na'am. A wurin malaman Shi'a wanda ce da Qur'ani, a ba ga Adnan al-Bahrani ya mana bayani ba, ya ce duk wanda ya shakku ya ce a'a bai yarda da wannan daruriyatu din din ba, ba musulmi ba ne, ai ya mashi hukunci ai. Na'am, alaikum salam. Ka haɗu da abokinka cikin mutanen Farisa? Na'am. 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 Na'am.
Kuma bayan da su nake to wannan ya ba da damar kenan muka ci karo da su a wajen karatu haka
Eh, babu laifi idan lalura, ad-darurat tubihu al-mahdhurat, idan lalura ta zo abin da baya halatta sai ya halatta na wannan lokacin. Eh, babu laifi.
In ka san matsayin da ka je shi kenan. Eh, na'am, alaikum salam. Haka suka ce ƙur'anin nan da yake gaban mu ba shi ba ne ƙur'anin da ke abin ga. Ba na ji. Na'am. To ai wai shi cikakken yana wurin mahadi, kuma shi yana cikin Kurfi, ba zai fito ba har sai wani lokaci. Eh to ai shine ma karatun da muka yi sati, kila satin da ya wuce baka nan, sai muka ce to yanzu kaga babu addini kenan sai mahadi ya bayyana, duk za a jinginar da komai, mai zalla ya ƙi, mai kaza ya ƙi. Ai abin da ya sa suka tsayu akan wannan aqida, saboda da yawa daga cikin abubuwansu daga shirka sai zandaka. Ka gane? To cewa ka yarda da Qur'ani, to dole ka bar wasu abubuwa. To gara ka ce baka yarda da shi ba don ka ci gaba da abubuwanka. Shine ana tunani. Na'am, alaikum salam. Lokacin da radiyallahu an tara Imamu Ali yana jagorancin mutane. Na'am. To ai shine maganar da muka ce akwai qiyasun murakkab, ko dai ya zama kaza ko ya zama kaza, ko duk kuma bai inganta ya zama kaza ba, ƙarshe sai tabbata dai abin da yake akai shine akan sa. Aina hujja? Babu hujja. In yattabi'una illa dhanna wa ma tahwa al-anfus wa laqad ja'ahum min rabbihim al-huda. Tambaya ta ƙarshe mala. Na'am. Kana da ɗan uwa ba farishe? Na'am. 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 To shi dai matsayinsa, kaga duk mutumin da ya riki wannan aƙida ta zagin sahabbai da rashin yarda da Qur'ani ba musulmi ba ne, ɗaya kenan. Sannan duk mutumin da bai iya ci da matarsa, ai ba wani rukuni na aure ya faɗi. Shi yasa an mun kulla muka cewa da ciyarwa da tufatarwa da ilmantarwa da matsuguni da sutura daidai gwargwado, ya tashi daga kan wali ya koma kan mishi, saboda aiki ne babba. Shi yasa an baka samu taimakon Allah ba sai ga hakan nan sai haƙora kamar katangan kashi da ɗan wuya kamar kana shan ruwan zafi, kullum an haɗa ka da bakan leda. To in akwai yadda za ta yi shikenan sai a raba auren. Na'am, tambaya ta ƙarshe Malam Bashir. Na'am. Kasantuwar limamai? Na'am. Ba na jin ka sosai. Sala sala, ok, abinan qur'aniyun waɗanda ba su yarda da Qur'ani ba, wai ma ba su yarda da hadisi ba. Imamu Suyuti ya ce rahimahullah a cikin Miftahu Sunna, Miftahul Janna fi Hukm al-Ihtijaj bis Sunna, ya ce da mutum zai ce bai yadda da hadisi ba kamar yadda ya sauka bi shurutihi ma'rufa, da sharɗansa da aka sani, kafir, wannan kafiri ne. Lakana qad kafar, da ya kasance ya kafirta. Wa hushra yawm al-qiyama ma'a Fir'auna wa Hamana wa Qarun, za a tashi shi na alqiyama da Fir'auna da Harun. Dan haka duk mutumin da ya ce bai yadda da hadisi ba sahihi mutawatiri mustafid, shi ma dan uwan ɗayan ne.
Nan ma ya ba su uzuri.
Na'am.
Shi wancan a kuma
Eh, a Tuburusi dama ya ba su uzuri, ya ce wai ka riƙe hadisi ga Qur'ani, me za ka yi da hadisi? To kuma an bugu ya bugu sai kuma ya dawo kamar wata sai wata launiya, sai kuma ya dawo ya riko da hadisi, ce hadisin ya inganta. Ya yi karatu ya yi condemning hadisi gaba ɗaya, ya ce me za a yi da hadisi ga Qur'ani? To in kuma yana son ya cimma wata manufa, sai kuma ka gan shi yana kamar mahaukaciyar nan ta Makka allati naqadar ghazlaha min ba'd quwwatin an kaza, sai ya ce a to ai wai hadisin ya inganta. A bayan da ka ce baka yarda da shi ba, kuma yanzu ne ya inganta saboda wata manufa da zaka cimma.
To duk mutumin da bai yadda da hadisi ba, kamar wanda ya karyata Qur'ani. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.